There's not a person in the whole of history that can compare with Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Not a Confucius, not Gautama Buddha, not Alexander the Great, not Bonaparte Napoleon, not Julius Caesar, nor Constantine, not Mahatma Gandhi, not King Richard or King Ferdinand, not Winston Churchill, not Charles Darwin, nor Deng Xiaoping, nor Karl Marx, not Albert Einstein, not Martin Luther or Martin Luther King Jr., not George Washington, not John F. Kennedy, and certainly not Bill Clinton, not Tony Blair, nor John Howard, nor George Bush Sr. or George Bush Jr. Not you, not me, not our parents, nor our grandparents, nor any of our ancestors can match this man Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To the non-Muslims, I say to you, go home and read about Muhammad sallallahu alaihi wasallam tonight, if you dare. If you're not afraid of change. Because if you read about Muhammad sallallahu alaihi wasallam with an open heart and an open mind, there's a chance that love for this man and respect for this man will come into your life, come into your heart, come into your mind, come into your family and your home. And you also may want to be a follower of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And if you should choose to do so, you will never elevate his name. You will never increase any blessings to his ummah, but you will benefit your own selves. And so we invite you to embrace, to understand, to respect that man Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his message.
Na gaya muku tarihin Michael Hart, babban kafiri ne, Bayahude ne. Suka haɗu da manya-manyan malaman tarihi na zamanin nan, suka ce suna so ne su ɗora dukkanin manyan mutane da suka bayyana a duniya a mizani wanda zai sa a iya gane wani mutum ne ƙwaya ɗaya ya fi kowa. Don haka suka ɗibo annabawa, manzanni, philosophers da duk wani wanda ya shahara. Kai ka ji, a cikin wannan gasar hadda Fir'auna suka ɗauko duka, saboda awo suke yi from the spiritual leaders to the philosophical leaders to ideological leaders, duka suka ɗibo. Somewhere along the line sai suka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su gwada wannan annabi, su gwada wannan manzo, su gwada wannan ɗan tsubbu, su gwada wannan duka, kowanne sai su ga ya saba wa criteria da suka sa, ya saba wa ka'idojin da suka sa. Su da kan suka ce dole ne ya zama mutumin da zai fi kowa ya wuce shekara 40 a duniya, dole ne ya zama ya taɓa aure, ya zauna da mata ko mata, kuma ya zama yana da 'ya'ya, sannan yana da written document, yana da wani littafi wanda littafin a ƙarƙashin shi ya rayu, ya rayar da mutane, kuma har aka iya establishing system of governance after he had passed away. Bayan ya gabata, bayan ya mutu, an yi aiki da littafin, an kafa gwamnati, an kafa tsari. In suka ɗauko Annabi Musa suka sa, sai su ce an samu matsala. Annabi Musa tun yana da rai Yahudawa suka yi corrupting littafin, kuma he was not able to correct them, to put them on the right path. Don haka sai suka yi disqualifying Annabi Musa, sai suka ce bai cancanta ba, saboda littafin nashi tun yana da rai littafin ya gurɓace. Da suka ɗauko Annabi Isa ko kawai sai suka aje shi, sai suka ce shekarar shi 33, bai ma kai ya shiga gasar batun farko. Suka ɗauko Fir'auna, sai suka ce duk rudanin da Fir'auna ya bayi da littafi ko shafi ɗaya bayi da shi, da ka yake yi, da ka yake yi, dan iska. Da kansu suka ce da ka yake yi, ba littafi, ba document, da ka yake yi. Haka suka yi ta disqualifying. Da suka zo kan Annabi suka ɗaga, sai suka ga ya kai shekara 63, sai suka ce ya cancanta ya shiga, ya taɓa aure, kuma auren su da kan suka bi suka gane ya yi da ƙabilu mabambanta.
A cikin Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, har Baƙibɗiya ya aura, dangin su Fir'auna, ya kuma iya zama da ita, ya haifi 'ya'ya kuma ya iya zama da 'ya'yan, ya yi tarbiyyarsu har ya rasu ya bar wasu. Sannan sai suka ce he has a written document. The document remains intact in its entirety after 1400 years ago. Sai suka miƙe tsaye gaba ɗayansu su ne wa Annabi tafi duka, dan kafirin yi maka tafi shine kabbara a wurinmu. Dukansu suka miƙe suka yi wa Annabi tafi cewa Annabi ya ci. Shine suka zo suka fitar da wannan jawabi, suka ce Muhammad, the most influential man in the history of humanity. Wannan sai Annabi kenan. Wannan kafirai kenan, kafirai da Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun. Ko ba su san Annabi ne ba ne suke faɗa da shi. Ashe har kafirin ya zauna yayin nazarin tarihin Annabi zai gane cewa Annabi ya fi kowa. Don ko ana magana biyayya ne da bi tsakani da Allah, littafin da bai shekara 30 ba ya gurɓace, ko kuwa annabin da bai shekara.